بإحسان إلى يوم الدين. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. To alhamdulillah, yau Allah ya kawo mu 15 ga watan Rabiul Akhir, shekara 1446 bayan hijirar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ranar da ke daidai da 18 ga watan Oktobar shekara 2023 shekara ta miladiya. To kamar yadda muka saba irin wannan yini mai albarka, muna karanta wannan littafi Mukhtasar na Khalil ibn Ishaq bin Musa al-Jundi al-Masri, wanda ya wallafa kan mazhab al-Imam Malik bin Anas rahmatullahi alaihi ma jami'an wa taqabbala Allah minhuma. Wannan mazhab na Imam Malik mazhab ne wanda aka gina a koyi da magabata salihai, kamar yadda Abdullah bin Abi Zaid al-Qayrawani ke faɗa cikin Risala: wa fi ittiba'i salafus salih najah wa hum qudwa fi ta'wili ma ta'awwaluhu wa istikhraj ma istanbatu. Wato ko da magabata salihai shine tsira ga wannan al'umma, kuma abin da yake bukatan ta'wili na littafin Allah da maganganun manzo Allah alaihi salatu wassalam sun fi cancanta a koyi da su. Haka na abin da suka fitar na istinbatin su na ijtihadin su. Ibn Salah yana cewa kan mazhabuhu mazhab ahli al-haqq min ghairi bid'a. Mazhabin Malik ya zama mazhab ne na mutanen gaskiya wanda yake babu bid'a ciki. Kuma mun san gargaɗi da manzo Allah alaihi salatu wasallam yayi game da bid'a, ya ce wa sharral umuri muhdathatuha, mafi sharrin al'umara wanda aka kirkiro bayan shi, wa kullu bid'atin dalala, kowace bid'a kuma bata ce. Saboda haka wanda ke so ya bauta wa Allah akan mazhab na salaf wanda yake kuma babu bid'a ciki, ga shiga wannan mazhab na Imam Malik bin Anas, Allah ya ba mu ikon riko da shi. To yanzu muna maganar sadaq, yanda sadaki yake da hukunce-hukuncen da ya shafi sadaki, shine wannan fasalin. Wancan karo mun zauna aka ce wa wajabat taslimuhu in ta'ayyan. In an ayyana sadakin mace, wajaba taslimuhu, ya zama wajibi a ɗauki wannan sadaki a bata, a yi gaggawa a bata, ba a son jinkirin sadaki. Domin me? Farko ya ce as-sadaq thaman, kuɗi ne, ciniki ne ake yi. Wannan ya ba da abin da yake da shi, kuma ya ba da kuɗi. Ya ce in ta'ayyana wa illa, amma in ba ya samu ta'ayini ba, falaha man'u nafsiha, in ba a bata sadakinta ba, falaha, tana da zaɓi, man'u nafsiha, ta hana kanta, ta ce ba za ta ba da kanta ba wurin mijinta sai ya ba ta sadakinta da a hannun da sai ta yi ƙabin ɗin shi. Da ya ce falaha man'u nafsiha, kaga ya nuna kenan a mutum bai iya tilasta matar shi a jima'i.
Ko da matar ta ce an biya sadaki.
Bai iya tilastawa tunda za ta iya hana kanta. In ya matsa mata kuma ya zama rape. Ha? Ha? Rape?
Cewa wadda rubuhun akan me?
Eh?
Da aka ce wadda rubuhun akan me?
A'a, wadribuhunna wannan nushuz ne. In ta ki wa'izuhunna wahjuruhunna fil madajir wadribuhunna fa in ata'anakum fala. Wannan akan ba duka ne ba wai sai ta galabaita sannan mutum ya ce zai jami'anta. Duka ne na nushuz. Amma mutum ya bankare mace ya ce dole sai da ƙarfi, la, babu. Tana ya kai wurin alƙali ta ce wannan mugun mutum ne. Wa in ma'ibatan, wannan matan nan da aka aura ko da tana da aibi min ad-dukhul, aibin da ke hana a sadu da ita, sai bai bata sadaki ba, ita kuma gashi tana da aibin ma da ma ba iya ma saduwa da ita, amma domin me banda saduwa ai kuma ana iya istimta'i da mace ba tare da saduwa ba, tana iya hana kanta, ba za ka kusance ni ba sai da sadaki na a hannu an biya. Haka ne ya ce wal wat'u ba'dahu, wannan koda ya kasance wannan ma'iba ce, sannan kuma ya take ta wa ba'dahu, bayan dukhul din, bayan wannan shigan, shi ma tana da haƙƙi ta hana shi. Wa safru ila taslimi mahalla, abin da kuma take iya ƙin in bai bata sadakin ta ba, in ya ce zai tafiya da ita, zo mu tafi wuri kaza, sai ce a'a, Baka biya ni sadaki na ba. Tana da haƙi, tana da haƙi. To har yaushe take da wani haƙi? Ila taslimi mahalla, har sai lokacin da ya ɗauki dukiyan nan, in lokacin ajalin da aka yi za a bayar ya kai, in lokacin ajalin da za a bayar ya kai ya bata, to za ta yi tafiya da shi. Amma in bai bata wannan sadaki ba, tana iya hana kanta, ta ce la, ba ni ba kai, ba tafiya. Illa an yustahaqqa. Wannan istisna'i, ya bata sadakin. Tunda ya bata sadaki, tana da yanzu bata da iko, bata da wannan ikon ta hana kanta. In ya bata sadaki, bata da iko ta hana kanta. Amma ce illa an yustahaq, sai dai in sadakin bayan ya bata sai aka gane dukiyan nan ba tashi bace, ba haƙƙinta ba ne, haƙƙin wani ne. To nan tana iya hana kanta sai an bata iwad. Iwad shine sai an bata maimakon wannan dukiyar da ya bayar. Misali ne, an yi sadakin shi saniya. To bai bata ba, za ta yi hana neman hana kanta. Sai ya ɗauko saniya ya bata. Kun ga yanzu ba ta iya hana kanta ko? Sai aka gane ashe yan bandits ne suka sato saniya, ba tashi ba ce. To yanzu kuma tana iya hana kanta, sai an ba ta iwad, sai an ba ta wata saniyar daban ko wani abu.
To nan kamar abin da aka ce ma halla, sai aka ce la ba'ada da waɗai. La ba'ada da waɗai.
Eh, la ba'da alwati. Wannan zai iya taslim la ba'da alwati, amma idza makkanat nafsaha ilayhi. Wato ma'anar shi, mutum ne ajalin da aka ce an ɗauka za a biya sadaki bai yi ba. An aure ne, aka ce kamar yanzu muna wani watan Oktoba ko, mutum ya ce zai ba da sadakin nan Disamba, zai ba da Disamba. To tana da ikon ta ce a'a, to ba zan yadda ba sai Disamban nan, sai an biya sadaki, a jira Disamba. Amma in ta yadda wa makkanatu, ta bashi sarari suka sadu ba tare da lokacin yayi ba, bayan sun sadu kuma she daga baya kuma ta zo tana ce mishi a'a, ban yadda ba sai an biya ni, a'a, baki da haƙƙi. Wannan yaddan nan da ke na farko ya rusa wancan. Walau lam yaghirraha ala al-azhar. To wannan dukiyar nan da ya bayar da ita, ashe ba haƙƙin shi ba ne kuma ba haƙƙin ta ba ne, aka ce sai an ba da iwat, yanzu tana iya dawowa ta hana kanta, ko da ya kasance ba wai ya yaudare ta ba ne, shi bai san kayan sata ba ne, bai san saniyar sata bace ya zo ya bata, bai sani ba. Ko da haka ne, alal azhar, aka abin da fi bayyana na Ibn Rushd a cikin, wato shine al aqwal, in kun duba qala Ibn Rushd annahu azhar al aqwal, shine magana da tafi bayyana, wa huwa al mu'tamad, shine mazhab take aiki da shi, ko da bai yaudare ta ba, in dai dukiya ta bayyana sadakin da aka bata ba kuɗin halal ba ne, ba nata ba ne, haƙƙin wani ne, to sai an mata musanyan wannan sadaki, wa illa tana da haƙƙin ta hana kanta sai an bata sadakinta. Wa man badara min az-zawjayn, to duk wanda ya bayar da nashi, badara wato ya gaggawa ya ba da nashi haƙƙin, shi namiji haƙƙin shi ya bayar shine ya ba da sadaki, ita kuma haƙƙinta ta bayar ta yadda da mijin, ta yadda da kanta, ta ba da kanta zuwa ga miji, shine haƙƙin, shine cinikin, ya ba da sadaki, ita kuma ta ba da kanta. To duk wanda ya fara mubadara, ya sauri ya fara ba da nashi, mina zaujain, daga cikin su, bi tabkini sahibahu, ko sai aka ce me? Ujbira lahu al-akhar, ujbira lahu al-akhar. In namiji ya ba da sadakin shi, to ita kuma mace ana iya tilasta ta, alƙali ya ce dole ki je ki kai kanki. Ba magana mutum ya ba da sadakin shi kuma ta ce a'a. Hakanan macen da aka ɗaura aure kuma Ta sadu da mijin, ta ba da nata ɓangaren, to dole nan a tilasta shi ba ta sadakinta. Amma da sharadi in balaga zauj, lokacin da ba da sadakin baligi ne. In bai balaga ba, to wannan ba iya tilasta mace sai ta yarda da shi, domin wanda bai balaga ba, ba kamalin, ba cikan jin daɗi. Shi namiji zama ya balaga, wa amkana wat'uha, ita kuma ta zama ta girma girman da yake ana iya takinta. To wannan amkana wat'uha ɗin nan ay az-zawja wa laysa lahu sinnun mu'ayyan. Mun kuma sharhi laysa lahu sinnun mu'ayyan li ikhtilafihi bi ikhtilafi ahwal al-banat, domin ko ana samun saɓani tsakanin yara mata, min wufuril jism, wata zaka ga jikinta ya cika, wa nahafatihi, da kuma tsamurewan jiki. Wala yushtaratu bulughuha al-hilm, amma ba a sharɗanta cewa sai ta balaga, ta yi fara haila, likamalin lizzati, domin a samu cikakken jin daɗi da ita, bidunihi, ba tare da ta balaga ba. Wata amkana wato hato, duk lokacin da ina yiwa a sake ta, fa bulugu zawji shart, amma wato balagan miji sharaɗi ne fil jabr, wanda za a tilasta shi, sawa'an kana taliban aw matluban, zama shine yake nema ko shi ake nema, aw in kan watiha sharɗin fi, amma ya zama cewa ana iya takinta sharaɗi ne. Shin ita ce ta nema ko shi ko ita ke nema? Abin da yake nufi, in ɗaya ya ba da abin da yake a kan shi, namiji ya ba da sadaki, mace ta ba da kanta, to man badara, wanda ya gaggawa ya ba da nashi, to ya zama wajibi, har alkali na iya tilastawa. Kamar mutum ne ya ba da sadaki a ɗaura aure, bayan ka ba da sadaki an ɗaura aure, kuma sai a zo a ce maka a'a, ba za a wanke yarinya ba, ba za a wanke mata ba, sai ka je kotu ka ce na yi komai, na ba da nawa. Sai alƙali ya ce ku kai ta. Amma in ya kasance shi namijin baligi ne, in ƙaramin yaro ne aka ɗaurawa aure, to a'a, ba za a tilasta ba a ce a kai ta, domin ƙaramin yaro ne, bai balaga ba. To in ita ce macen fa, aka ce sai ya kasance ta girma da za a iya takinta. Amma nan ba su ce muku ga wani shekaru mu'ayyan da ake iya takin yarinya ba, sai da ya danganta daga ɗabi'ar mutanen da bambance-bambance, domin matan ba ɗaya ba ne. Wata yarinya za ka ga daga shekara 13 ko ƙarfin shekara 10 ko shekara 9, wata shekara 9 za ka tsammani shekara 20 a wani wuri ne, inda ana iya a takinta. Saboda haka abin nan ke ayyana shi al'urf, al'adar mutane. To mu abin da za mu ce muku a yanzu wannan zamani akwai urf iri-iri, akwai zamani-zamani suna da, kowane zamani yana da nashi al'ada, kowane zamani yana da nashi al'ada, kowane iqlim wuri yana da nashi al'ada. Bari mu ba ku misali, ba ran da muna maganar kaciya ba, ana maganar Sudan, mutanen Sudan sun cika kaciya na mata ko? Al'adar su ce. Amma mutanen Hijaz ba sa kaciya. Amma mutanen Madina suna yi, na Makka ba sa yi. Domin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam bai ma matan shi ba, ƴaƴan shi kai, bai musu kaciya ba, kuma ba abin da aka ce cikin matan shi. Amma da je Madina ya samu Ansariya mace tana yin kaciya. Akwai al'ada na zamani, akwai al'ada na iqlim na wuri. To a yanzu nan al'adan wannan zamani, a bar yarinya ta balaga, a bar yarinya ta balaga kafin a ce a wanke ta wurin miji. Ba laifi a ɗora musu aure, amma taslima wanke ta wurin miji a bari sai ta balaga, domin barna ya bayyana, wata haƙaƙa kuma ya tabbata. Wani zai ce ai wancan an mata, wance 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 ba zai ɗaya ta kuɓuta, ɗaya ta kuɓuta, amma mai da shi doka duka don kare wayannan mata. Abu na farko, In yarinyar nan kafin ta jikinta ya ƙara girma shi shekara 12, wani sun fara haila, wata 12 ta fara. To yarinya shekara 2 bata ƙara girma ba, kwankwason ta bai ƙara girma yadda yaro zai fito ba, bata ƙosa ba, to kuma ta ɗauki ciki. Shine VVF, mun gansu ga su nan. Kuma amaliyar shi ba su da yawa za a yi ta ya warke ba. Na ɗaya kenan. Na biyu, abin da aka gane ilmin nafs, domin al'adar mutanen da mutuncin yarinya da darajanta cikin al'umma shine ta yi sauri asirin ta rufu a gidan mijinta, kimarta da darajarta mijinta, ko da ki har yanzu ma haka. Amma me tsakanin matan an lura, in mace ta tsaya ta yi karatu, misali ta zama likita ko ta zama wani abu ko ta zama nurse ko ta zama malamin makaranta ko ta zama wani abu na ilimi, ko da ilimin islamiyya ne tana karantarwa islamiyya, in dai tana da ilimi, darajarta a cikin mata ɗaya ne? Eh? To za ka lura saurin yi ma yarinya aure yana ɗauke ta daga makaranta daga karatu, ɗauke ta daga makaranta daga karatu, yana sa mata shu'ur bin naqasi. Da an shiga cikin mata sai ta ji kanta mai, sai ta ji ta yi baya. Waye a cikin kuke son da ya shiga kullum tana cikin mata tana ji tana baya? Waye ke so? Saboda haka da Allah mu yi hankuri, yan shekarun kaɗan ne a basu sai karatu. Yarinya dai ta kai 16, 17, 18, 16, 17, 18, ta nuna ta ƙosa ta wannan, a aurar da ita. Me saurin, me gaggawa? Na ga wani bawan Allah wai shi zai ɗabaka sunna. Allah ji kanshi, Allah mai rahama. Muna Makka, yarinyar shi ta shekara 9 ya tashi ya ba wani abun nan, har yana mishi nasiha ya batta ta yi karatu, shi a ba kuma ai sunna. Shikenan ba daɗe ba sai wancan ya sake ta, ya sake ta. Muka kira shi, kai yaya kuma? Ya ce wallahi sata take mishi. Sata me ta sace? Wallahi yana da riyal 100, wasu suna takardar riyal 100 kamar da muke da dubun nan. Ta sace mai riyal 100. To ya ka gane ta sace? Ya ce ai na duba ƙarƙashin filanta na ga alawa da cingam. Eh? Ina wayo ta alawa da cingam ya dame ta, ta ga ɗan riyal ta je ta siyo. To Allah ba haka ake sunna ba. Sunna ana bin ta ne da hankali da kuma abin da ya dace da urf na mutane. Shi yasa aka ce ba wani sin mu'ayyan. Kun ga shari'a ta buɗe shi, sai mu duba yanzu malamin zamani sai ku duba me ya dace. Yanzu karatun matan nan ya zama muna kusan wajibi, domin kun ga yadda ake cutar matanmu. Taliya da taliyan nan yanzu ba za ka ruɗa kansu ba. Eh? Amma wayannan matan da suka kai karatu za a ba su taliya su yi abin da bai dace ba? Eh? Ashe kun bar matanku da talauci, kun bar matanku da jahilci, to da su za a cuce ku. Da su za a cuce ku. Mu bar su su karatu. Saboda haka me ya ce me? Saboda haka amkana wataha wa tumhalu sanatan in ishtiratat واشترطت إن اشترطت لتجربة أو صغرها. Ana iya ƙara ma mutum zamanin cewa a yi jinkiri shekara ɗaya bayan ya ba da nashi, ya ba da sadaki, kuma zuwa ce kai hankuri shekara ɗaya. In ishturitat, in lokacin da za a yi ƙulla auren an ce to za a auren maka da wance, Amma za a auren maka da ita, amma ba za a wanke ta ba sai bayan shekara 1 litagriba, domin ko kai ba ɗan garinmu ba ne, in mun auren maka da ita za ka ɗauke ta ka tafi da ita wani gari na daban. To kaga zai kwaye ba sa son rabuwa da mai diyarsu, ko suna so su yi darraba ta shekara 1. To wannan in an yi wannan sharaɗin shekara 1, to akwai haƙƙi, ba dole ne sai an baka diya ba. Au sigar, ko yarinyar karama ce, su kansu uwayen sun ga a ɗauki yarinyar na a wanke ta ta yi ƙaranci, sai su ce a ba da shekara 1. Wa illa batal.
A nan mu yanzu ana a gari ɗaya da mijin mai neman da matan. An zauna an yi komai da komai, an faɗi sadaki ya biya. To amma kuma akan sa wata 3 ya biya sadakin, akan sa wata 3, wasu sa wata 6, wasu ba su sa shekara, kuma ana gari ɗaya.
A sharaɗi.
A sharaɗi.
Cewa ba za a wanke ta ba sai bayan kaza.
To wannan babu laifi.
Yayi.
Domin dama abin da ya sami wannan tambaya, saboda wancan saɓanin ɗaukar ta ne zuwa wani gari.
A'a, shi ya ce wa illa, in ya zama ba domin ɗaukanta zuwa wani gari ba ne, kuma ba domin cewa ƙarama ba ce, batala shart la akthar. Sharaɗin ya ɓaci in cikin gari ne, in kuma ba ƙarama ba ce, duk ba wannan sharaɗin guda biyu, to wannan sharaɗi ya ɓaci, la akthara. Amma in an wuce da shekara 1, misali za a ɗaura maka da wannan yarinya, an ɗaura maka da ita, ka ba da sadaki, amma ba za a wanke ta ba sai bayan shekara 1 da rabi. Kun ga ya wuce me?
Ya wuce shekara.
To duk sharaɗin ya ɓaci duka, ta zama mata shi kawai nan take. Alƙali ya ce ku kai mashi mata. Eh. A'a, nan ba na al'ada muke magana ba, na shari'a. An ba da sadaki, an karɓa, an yi siga, an yi komai, an ɗaura aure, amma kai yarinya wurin shi fa, ka gane, wanke ta.
A kai ta gidan.
A kai ta gidan ake magana. In ka ba da komai, kaiwa ya zama wajibi wai kuma a yi sauri a kawo, sai dai ga wayannan dalilai. Misali, mutumin Kano ne zo Kaduna ko eh?
Haka yake malam, ci gaba.
Za a ce mishi to za a ɗaura maka aure, amma za ka ba da shekara 1 kafin a kawo mata, don gurba za ta je wani gari. Ko karama ce, uwayen sun ji ta yi karama, su ce a bayan shekara 1, amma ba a iya karawa a kan shekara 1, kuma ba a iya karawa don wani sharaɗi, ba don cewa ba kuwa ba ce a garin da za ta, ko don karanci a kawo wani sharaɗi na daban ba a so. A matsalar sharaɗin ya ɓaci.
Bahaushe na da gaskiya, ana sa rana a ciki, an sa ranar bikin rana.
Buki ko ɗaura aure?
Aka yi zan ɗaura auren ranar biki.
Ranar ɗaura aure da buki? A to wannan daban ai.
Hausa.
Wannan daban. Mutum na iya zuwa neman ɗiya, za a ce eh za a baka, amma sai bayan shekara 15. Ma'ana bayan shekara 15 ka zo ka kawo sadaki, ka kawo a ɗaura. Nan ana nufi an ɗaura auren, wanke.
Wanke ta a kai ta gidan miji.
A kai ta gidan miji.
Shi ne aka ce an
A yi shi da gaggawa. Amma in akwai dalilin cewa za a ɗauke ta ne daga wannan gari a kai wani gari, ana iya ba da rangwame, tumahal il sana. Ko cewa karama ce, uwayen sun ga cewa ta yi karanci, sai ce ta yi kankanta, za a ce a bata
Ko ta gama karatu shekara 1.
Ko sai ta gama shekara 1, yawa, in ta gama karatu shekara 1. Ko da yake a nan sun ce banda wani dalili In ba biyun nan ba.
Ba biyun nan ba.
Amma in ka duba kuma kiyas, maslaha ta ce ake dubawa. Yanzu akwai maslaha kamar karatu? Ba maslaha kamar karatu. To walil marid was-sagar, ko walil marad kai, walil marad was-sagar almani'ina min aljima'. Haka nan kuma ina ne wurin sharin ne? Wa tumhal lil marad. Haka nan ana ba mace Jinkiri lil marad biha qabla al bina, kafin miji sadu da ita ana iya cewa to ai ba ta da lafiya, za ta je neman magani, saboda ka yi jinkiri ba za a wanke ta ba. Haka nan wasigar ko dan karama ce biha almani ina min jima, ƙarancin da yake yana hana ai jima'i da ita. Yan karamar yarinya, yarinya ai shekara 6, 7, 8, a ce za a wanke ta, za a ce a wannan ƙarancin zai iya hana jika, ana iya hanawa min aljima. Wa qadara ma yuhayyi'u mithluha amraha, ana iya wani jinkiri kwatankwacin abin da irin ta ake mata shirin shiga ɗaki. Ana duba shekarunta, ana duba arzikinsu, ana duba ya al'adarsu, domin wata ko an aure, in an aure ta kafin a kai ta ɗakin miji sai an mata wasu abubuwa, an yi gadaje, an yi abubuwa, to sai a duba kwatankwacin zamanin da take so, sai a ce miji to sai an yi mata kaza da kaza da kaza, to wannan tana da haƙƙi a samu wannan jinkiri. Illa an yahlifa la yadkhulanna layla, sai dai me, ko da akwai ana buƙatan lokaci kwatankwacin da za a yi mata wani gyare-gyare, amma matsalar shi ne da ya aure ta yayi rantsuwa, ya ce wallahi na aure fulana fulana, kuma yau yau ɗin nan sai an wanke min ita, sai an kawo min gidana, zan sai na sadu da ita. Nan haƙƙi biyu, tana da haƙƙin jinkiri ko shi kuma yana da haƙƙin kada a sa shi ya karya rantsuwa. To haƙƙin shi na karya rantsuwa ya fi ƙarfi akan haƙƙinta na jinkiri.
In ta kai yanda ya iya.
In dai ya yi wannan rantsuwan sai aka yi mishi kawai. La li haidin, amma ba za a ce abin da ke hana jima'i kamar haila ba. An ɗaura ma mutum aure sai a ce to amma kai hankuri tana haila ba za a wanke ta ba. La, haila bai hana a wanke yarinya kai ta gida. Domin ko kamar yadda ya ce in kun duba ce biha li istimta'ihi biha bi ghairi alwat'i, domin ko namiji na iya istimta'i da mace ba tare da wat'i ba, domin wat'i ne kawai aka hana.
Jin daɗi.
Eh. Wa alaikum.
Waɗansu ba sa.
In an san shi da haka,
Eh, waɗansu ba su iya haƙuri ko tana haila yana iya kwanciya.
subhanallah, wannan fasiki ne, wannan fasiki ne.
Wallahi suna wallahi suna
To laifin wanda ya bashi mata ne. Dama an ce ai bincike. Yasalunaka anil mahid qul huwa adhan fa'tazilu an-nisa fil mahid. Wannan fasiki ne, haramun ne.
Karmakalla.
Eh.
Malam, kamar na inda ya rantsuwa ɗin nan, ya ce an ɗaura aure a rana zai sadu da ita, sai aka samu tana haila. Shi hailan bai ce zai sadu da ita ba. Shin zai yi kafara ne ko hailan ya ɗauke mai rantsuwa?
A bai ɗauke mai ba, sai dan ya istisna'i, sai dan ya ce in ya rantse sai dan tana haila. Amma in ya rantse cewa lalle sai ya sadu da sai ya sami, to sai ya kafara.
In lam yajid.
Wa in lam yajidhu ujjila li ithbat usrihi. To ba an ce mutum ya bata sadaki ba, shi kuma bayan ɗaura aure ya nemi sadaki, lam yajidu, bai samu sadakin da zai bayar ba, ujjila li ithbati usrihi, sai a mai jinkirin sai ya tabbatar da lalle talaka ne. Usrihi yani yana cikin tsanani, ana iya mai jinkiri. Kawo sadaki, ya ce gaskiya ban samu sadakin nan ba, za a ce to za a maka jinkiri, ka je ka nemi a tabbata cewa baka da kuɗin. Wannan jinkirin talatata asabi', a bashi sati 3 jinkiri a tabbata cewa bai da kuɗi. To wannan in kun tuba talata asabi, Ibn Arafa laysa hadha at-tahdid bilazim, cewa a yi sati 3 fa ba abu ne wai lazimi lazimi sai sati 3 ba, inna ma huwa istihsan, babin istihsani ne. Kun ga shine bambancin fuqaha ko fiqihu da abin da ba fiqihu ba. Fiqihu zai iya ce maka wannan nafsi ne na Qur'ani, wannan sunna ce ta tabbata daga Annabi Muhammad, Ko wannan hukuncin sahabbai ne, ko wannan hukuncin tabi'ai ne, ko wannan istihsani ne, ko wannan kiyasi ne. Kun gane? Komai yana da nashi mai mahalli. To in ba fiqihu ba ne, aka ɗauko wani hukunci sai aka jingina shi zuwa ga Allah, alhali baya cikin littafin Allah, baya cikin hadisan da aka rawaito daga abin nan, bin wannan kafirci ne, domin ka yarda akwai wani annabi bayan Annabi Muhammad, ya zama kafirci. In kuma ya ce daga annabi ne alhali ba daga annabi, misali annabi ya bayyana gare shi ya kazatan ko cikin mafarki ya bashi ko ya bashi wata shari'a, yawa annabi ƙarya, to wannan ya jira mazaunin shi a wutar jahannama, ɗan wuta ne. Yi ma annabi ƙarya da gangan, wannan wuta ne. Kaifa da ka ji wannan magana ba a ɗora maka shi ba, Allah bai aiko shi wurinka ba. Allah ya riga ya keɓe mutanen da za su tsare littafin shi, za su tsare sunan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, da za su yi fiqihu. Allah ya tsare su. Amma wani mutum ya bayyana ya ce maka na yan falkin annabi, je ka ta yi, ba wani abu. In kunta sadiqan fa alayka falaka, in kunta kadiban fa alayka. Mafalkin wani da annabi bai shafi wani ba. Allah ba zai aiko wani ba zuwa gare mu, annabi ba zai aiko wani ba zuwa gare mu. Kun fahimci bayan abun? To yau mutane ne da ke bidiyoyi suna jingina da annabi, sai ya ce ku ba wahayi ba ne, kuma ba daga manzo aka same shi ba, don manzo ya riga ya ayyuha rasulu balligh ma unzila ilayka min rabbika, ko annabi ya riga ya isar da komai, ba wani abu da zai buɗe kuma al-fatih lima ugulika, a'a, an kulle. Sannan sai suka ce ba wahayin Qur'ani ba ne, ba daga sunna ba ne daga annabi sallallahu alaihi wasallam, ijtihadi ne namu wal istihsan. Baka da lafiya kansu, sai dai ka ce me kowane irin mutane ne da za mu karɓi istihsanin ku, ba aiko ku ba samu ba. Yau ku ganin malikiya suna ce maka in mutum an zo an ɗaura mishi aure akan zai kawo sadaki, sai kuma daidai kawo sadaki sai ce a'a, ku yi hankuri, ina tsanani, ina cikin tsanani. Saka ce a mai jinkiri sati nawa? Sati 3. Sai malikiya sai suka ce maka wannan sati 3 nan laisa bilazim, domin istihsani ne. Laisa bilazim domin me? Istihsani. To kun ga kenan wayannan mutanen da suke wayannan abubuwa da sun zo sun ce abin nan da muke yi ba lazimi ba ne, amma nastahsinuhu, muna kyautata tsammanin haka, sai mu duba shin ku kun isa ku yi istihsani. Misali malaman maliki za su istihsani, kan samu natsuwa ka bi su, domin ba wani a cikinsu, dukansu ba wani wanda aka kirkiro aka ɗauko ta magana ta bidi'a daga hannun shi, ko aka same shi da fasikanci, ko aka same shi da ƙarya, ko aka same shi da yaudara. Saboda haka wayannan kuma suna zamani magabata, wayannan su istihsani zai jin samu natsuwa ko? Amma wayannan ma na ɗaya dai ka san maƙaryata ne, ka san mayaudara ne, ka san macuta ne, ka san dukansu, ka san halinsu. To in sun istihsani, istihsanin su yana da wani amfani? Kun fahimci abin da ke kai ku?
Sannan kuma Allah shiga malam, ba sa cikin wancan ƙarnin da waɗancan suke.
Eh, ba sa ciki. Saboda ka istihsani, amma duk da haka ba za ka kafirta su ba, sai dai qabul, ba za ka karɓi istihsanin su ba don fasikanci. Allah shi da thumma tuluwima bin nazari.
To in an samu sati 3 sai a ce shi maka to yanzu za a baka jinkiri. Tuluwi mai ne za a baka jinkiri bin nazari, a zuba a gani shin za ka iya kawo wannan. Wa umila bi sanatin wa shaharin, za a yi aiki da shekara 1 da wata 1 ka kawo wannan sadaki. In baka kawo ban shekara da wata 1 shikenan alkali zai raba ku, alkali zai raba wannan aure domin kin kawo sadaki.
Dan wannan tsakanin za a iya barin shi ya yi taki?
A'a, ba an ce za ta hana kanta ba. A in ta yadda ya take ta shikenan, wannan duk jiran ya tsaya shikenan. Wa fi talawumi liman yurja ko liman la yurja wa sahhiha wa adami ta'wilani. To shin irin wannan jira da za a yi na shekara 1 da wata 1 ga wanda yake ba a tsammanin ma zai yi arzikin, wancan ana yi ne ga wanda ake tsammani zai arziki, wannan ba tsammani, bai da aiki, ɗan fensho ne an kore shi. Ba wani hali. Wa sahiha, malamai sun sahaha wannan wa adamihi da kuma kin cewa a yadda a bashi wannan zamani tawila ne, akwai tawili biyu in ya zama ba a yin shi. Thumma tulliqa alaihi, sai a sake. An ba mutum shekara 1 da wata 1 ka kawo wannan sadaki, tunda an yadda. Me yasa aka bashi wannan wata ɗaya da abin nan? Domin an gane mu'sir, wa in kana zu usratin fa nadratun ila maisara, an gane bai da dukiya, ya samu kariya, amma yana da aiki. Masalan manomi ne, mai fatauci ne, mai je mai abun nan fata ne, mai yana da wani abu. Sai ce to a bashi shekara 1 da wata 1, in ya kawo sadaki, in ba haka ba tulliqa alaihi, alƙali sai ya raba wannan sadaki. Wa wajaba nisfuhu, in an sake ta kuma tunda an riga an ɗaura auren, kaman wanda ya sake mace ce bai take ta ba, shi ne ke wa wajaba nisfuhu. Sai kuma wannan sadakin nan da ya kasa biya har aka sake matan, za ce rabin shi kuma dole sai ka kawo shi walau ba da hin, ko da ya mutu, ba za a raba gadon shi ba sai an biya ta wannan rabin sadakin shi. Lafi aibin, amma shin in wato in an sake mace domin aibi, nan ya sake maimaita dan yayi shi, alƙali ne ya sake mace ko ya sake miji, ya sake mace, ya sake miji kai, ko alƙali ya ce mace saki kanki, in ta ce na saki kaina, sai ya ce to zo na lazimtar da wannan saki, domin an sami khilaf tsakanin wasu malamai, wasu wasu da mace ta sake miji ba, su kuma sun ce a in alƙali ne ya ce sake shi tana da iko, alƙali ya bata judicial power ta sake shi. Lafi aibin, amma in dan aibi ne to wannan babu rabin sadaki, domin bai ma ji daɗi da ita ba balle a ce ta ɗauki wani rabin sadaki. Wa taqarrara bi wat'in, ta yaushe sadaki ke tabbata ya zama wajibi san karɓo shi? Bi wat'in, duk wanda ya aure mace ya take ta dole sai an fisgo wannan sadakin kamilatan gaba ɗaya bi wat'in. Duk wanda ya aure mace kuma ya take ta to sadakinta ya tabbata kuma cikakke ba rabi ba. Wa in haruma, ko da ya yi takinta takin haramci, misali tana haila kamar yadda kace bayan Allah na masu amma aure mace na haila kuma ya take ta, to sadaki ya tabbata gare ta. Au ihram, ko tana cikin ihrami ko tana azumi wanda yake da izinin shi. Wa mautu wahidin, haka nan in ɗaya daga cikin ma'auratan ya mutu to sadaki ya tabbata cikakke. Mutum ne ya auri mace bai take ta ba, ya ma taho zai zo maganan a wanki mishi mata, ya accident misali ya mutu, wajaba alaiha sadaki kamil, ya cike ya abin nan. Wa iqamati sanatin, abin da ke kuma wajabtar da sadaki shine a wanke yarinya zuwa gidan mijinta, ta zauna gidan mijinta shekara 1 cikakka, amma ba tare da ya take ta ba. Zaman nan shekara ɗayan nan da ta yi ya tabbatar da sadaki.
Cikakke.
Cikakke, domin kamar wata yi ne mace ta zauna gidan mutum ko da bai sake ta ba shekara ɗaya, kamar wata yi ne. Wa suddiqat fi khalwatil ihtida. To mutum ne yake banta da mace, amma khalwatul ihtida hadi shine huɗu as-sukun. Mutum ne yake banta da matar da aka ɗaura mishi aure da ita, ke banta na kwanciyar hankali. Ta zo gidan shi ko ya zo gidanta, amma sun haɗu an saukar da labule, an kulle ƙofa, lafiya lau, ba hayaniya. Amma inda an samu hayaniya da faɗa da rikici, to ba wannan ba khalwatul ihtida ba ne, an samu rikici, an samu rashin, babu ihtida. Amma wanda aka samu sai bayan an samu irin wannan haɗuwa, sai aka fito, sai matan nan ta ce mijin nan ya take ni, domin sadaki ya tabbata gare ta ko? Sai ce la, ban take ta ba. Saddiqat, shari'a sai ta ce mun yadda da maganarta, domin kun shiga lafiya lau, sannan daga baya ka zo ka ce baka take ta ba, ba za a yarda da wannan ba. Wa in bi mani'in shar'i, lokacin da suka keɓanta, ko da akwai wani abu na shari'a da ke hana saduwa, za a ce a'a, an yarda da maganar wannan mata. Wa fi nafihi, haka nan ma wurin kore saduwan nan ma ana yarda da maganar mata. Wa in safiha, ko da yarinya ce doluwa sakara ta ce eh, ya sadu da ni, za a yarda, shari'a za ta yarda. Au amatan, ko baiwa ce, za a yarda da ita. Fi nafihi, in ya ce a'a, bai sadu da ita ba, ita matar ake yarda da ita, ko da sakariya ce ba ta da wayo, ko baiwa ce, ana yarda da magananta. Waza'iru minhuma, to in ɗaya daga cikinsu ya ziyarci wani, a za'ira ne, waye ya zo gidan wani? In matar ce ta je gidan shi, to ita ce za a gaskata. In kuma shi ne ya je gidanta, shi ne za a gaskata. Shin an sadu ko ba a sadu ba, shi za a gaskata. Abinda fukawa suka ce, yana da wuya ya shiga gidanta kuma ya ce lalle lalle sai ya sadu da ita. Saboda haka in ya ce bai sadu da ita ba, ana iya gaskata shi a wannan magana. To mu tsaya nan.
Allah ya saka mana da alkhairi. Malamin da yake tambaya ce akan kallau shi ne ya sa matar shi makaranta, makarantar nurse. Ta je ta yi karatu, sai ya tarar da tana chatting da wani Alhaji. Da ya ga tana wannan chatting ɗin, ya ce sai ya hana ta ta yi aiki. Shin malam, ko ya yi laifi?
To wallahi musibar da ke cikin duniya yanzu babu kaman cakuɗan maza da mata. Laifin ba na karatunta ba ne, domin ina ganin macen da za ta yinka chatin da maza don kawai ta yi karatu, to in ba ta yi karatu ma zai fi tsanani. Domin in talla take yi, maza nawa za ta haɗu da su? Ko ku kasuwan nan da suke zuwa suna ciniki, suna shiga, ko ba wa ganin matan mutane a kasuwa? Eh? So wanda za ta yi ma abun nan, abin da sa nake wannan magana domin kada wannan ilimin mu haɗa shi da wannan fasadin. Dama wanda za ta yi fasadi za ta yi shi ko ta ilimin ko ba ta yi ba, har ma in ba ta ilimin ba ya fi tsanani. Domin mace in ta yi Tana fasadi tana da ilimi, wurin ilimin takan ɗan zaɓa koko, amma jahila ce ta tukufa. Duk barna barna ce, amma ta yawa fa. Saboda haka abin da nake gani, ya samo asibitin mata, asibitin da mata ne kawai ta yi aiki.
Wannan yake tambaya ce, akan kallahu, na bai wani kuɗi ₦500,000 ya yi investment. Ya ce har sai da kuɗin ya shekara 11 zai dawo da wannan kuɗi da ribar su, sai aka ce wannan ƙarin riba ne.
A'a.
Ya ce shin malam, na ba shi kuɗin lokacin dala tana naira ɗari dubu ɗaya, naira ɗari 1,700 yanzu. Ya ce shin sai ya ɗauko wannan 500,000 ɗin daidai ya kawo shi. Ya ce shin malam, zan karɓi ƙimar lokacin da na bashi dala tana 170 ne, ko zan karɓa a yanzu da take 1,750? Allah ya ƙara malam lafiya. Ya ce assalamu alaikum.
Wato in ka ɗauki kuɗi ka ba mutum, hukuncin ya danganta da wace irin sifa ka ba shi kuɗin. Ka ba mutum kuɗi ne bashi akan ingo kuɗi, shi kuma ya gaya maka ni zan je in yi fatauci ne da kuɗin ne, amma zan mayar maka da kuɗinka bayan ajali zuwa kaza. Shi ne Allah ce ya yi halajin amanu za ta da yantu bidaini la ajalin musamman faktubuhu. Shin tadayun ne? Ka ba shi mutum kuɗi, mutum ne zai same ka da Allah ba ni miliyan 10, ina so in je in yi fatauci, amma zan biya ka bayan shekara 2. Kun fahimta? Daban yake da don Allah ba ni miliyan 10, ina fataucin zuwa sayo kayayyaki, ina ɗaukan tumatur da wake da albasa in kai su kudu, daga kudu kuma in siyo kaya in zo nan, kawo miliyan 10 mu raba riba tsakaninmu, ko rabi-rabi ko kwata da haka. Kun gane bambancin? Dukansu halal ne. Na biyun nan shi na ke kira kirat. Ka ɗauki kuɗin mutum ka je ka yi fatauci, ku raba yadda kuka yarjejeniya. Na farkon nan kuma shi na ke kira qard. Ka bashi bashi ne. To a nan wurin bashin nan abin da ake so, lokacin da ka bashi miliyan 10, sai ka ce yau na baka miliyan 10, miliyan 10 nan yana daidai da dala kaza ko zinari kaza. Na ce a ce miliyan 10 yana, misali na ba da, a ce yana daidai da miliyan dala nawa, a ce dala 10,000 ko? To ran da za ka dawo min da kuɗi na bayan shekara 2, ka dawo min da dala 10,000. Kun gane? Shi ne adalci. Eh? Bas. To in ba su yi wannan sharaɗin ba, sai ba shi daidai abin da ya karɓa. Sai ba shi daidai abin da ya karɓa. Wa alaikum salam.
Yarinya ce ta ce tana son yin yin law.
Tana son
Za a ƙarfafa mata ne ko kuwa za a ce ta canza wani course ne?
To wallahi Allah ke ce muna wa qatilul mushrikina kafatan kama yuqatilunakum kafa. Suna yaƙin mu da ilimin matansu. Suna yaƙin mu da ilimin matansu. Shin in mu muna da matanmu yara masu hazaƙa, masu ilimin da za su tsaya su yi muna aiki su kare muna musulunci, wannan zamani ba babin jihadi ya halatta shi ba? Ka fahimta? Babin jihadi. Ga wani bawa Allah.
Nan wurin da aka ce an ba mutum izini ya nemo sadaki, ya je shekara 1 da wata 1 bai samu ba.
Sa dullika alaihi.
Aka ce aka ba. Kuma aka ce Zai wajabta, ya wajabta mata rabin sadaki.
Eh, a'a, ba saki ba ne. In kuka saki wanda talaqtumuhunna min qabli an tamassuhunna qad faradtum lahunna faridatan fa nisfu ma faradtum illa an ya'funa aw ya'fu alladhi bi yadihi uqdatun nikah. In mutun ya sake mata bayan ya aure ta, alhali bai shafe ta ba, ya sake ta, ya ke da sadakin?
Rabi, ta ci rabi, ta ci rabi.
Eh, kin biyan sadakin shi har aka je kotu ana ta neman shi a bashi shekara ɗaya har da wata ɗaya, ya ƙi kawo sadakin nan har aka sake ta, kamar wanda ya sake matar shi ne bayan ya aure ta. Saboda haka wajaba alaiha. Amma da an sake ta ne domin aibi, misali an sami shi mahaukaci, mutum ya aure yarinya sai aka ga bai da hankali, ko ya aure yarinya aka ga yana da kuturta, sai alƙalin ce a raba auren, to wannan ba ta da rabin sadaki in aibi ne.
Akwai sadakar ainihin shugaban ɗalibai da Allah ya rasuwa, muna fatan a sa ta addu'a Allah ya mata rahama. Akwai ainihin malami ɗan Sokoto da Allah ya mata shi rasuwa, ita ma a sa ta addu'a Allah ya mata rahama. Akwai ɗaya daga cikin ɗaliban makarantar malam wanda yake yanzu haka yana kwance a asibitin koyarwa na Kano, muna fatan a sa shi addu'a Allah ya ƙara mai lafiya, Allah ya ƙara mana lafiya gaba ɗaya. Sallu ala nabi.
Muna ƙara addu'a Allah ƙara malam lafiya, Allah ƙara malam lafiya, sauran malamanmu Allah ta'ala ya ƙara tsare mana su gaba ɗaya. Wannan jami'a ta mu Allah ƙara mata albarka, Allah ka tsare ta.
Malam ya ce a gaya muku gobe babu karatu, don haka kowa ya yi ƙoƙari ya je ya yi zaɓe, ka duba ka ga wanda za ka zaɓa. In Allah ya tsaye da kai tambaya, ka san amsar da za ka bayar. Ci gaba malam, ba karatu gobe.
To Allah ya amsa mana, Allah ta'ala ya taimake mu tukunsa, Allah ta'ala ya za a mana shugabanni na ƙware. Chief Imam da ya tafiya muna fata Allah ya dawo da shi lafiya.
Amin.
Da sauran matafiyan mu Allah ka dawo da su lafiya, Allah ka tsare mu da tsarewarka.
Amin. Amin.
Wanda suke hannun 'yan ta'addan Allah kuɓutar da su, Allah kuɓutar da su, Allah ka tsare mu tsarewarka, Allah ka shirya da wa'annan bayin Allah. Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anna. Allahumma balighna Ramadan ya rabbal alamin. Allahumma balighna Ramadan ya rabbal alamin. Allahumma balighna Ramadan ya arhamar rahimin. Allahumma thabbitna ala al-haqqi mahma kanat al-kawadith. Anta waliyyu dhalika wal qadiru alayh. Allahumma ighfir lana dhunubana wa israfana fi amrina. Allahumma la ta'khudhna bima fa'alna. Allahumma la ta'khudhna bi dhunubina. اللهم لا تأخذنا بما فعل السفهاء منا. أنت ولي ذلك والقادر عليه. اللهم رحماك رحماك بنا يا رب العالمين. اللهم رحماك رحماك عبادك الفقراء. اللهم رحماك رحماك عبادك المساكين. أنت ولي ذلك والقادر عليه. اللهم افتح لنا أبواب الخيرات. اللهم افتح لنا أبواب الخيرات. أنت ولي ذلك والقادر عليه. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.